Zuwa wani makon a gasar cin kofin Premier, ba abin mamaki ba ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta ba da tazarar maki 9 a saman teburin. Yayin da Manchester City wasanta na gaba za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a filin wasa na Anfield. Arne Slot da Pep, kowa yana da guntattaki matsalolin da suke damunsa. Amma wata kyakkyawar dama ce wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta samu bayan kunnen doki da aka yi tsakanin Spurs da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Domin wata dama ce wadda ta zo Arsenal ta ƙara ba da tazarar maki tsakaninta da Manchester City, yayin da Manchester City ta yi kunnen doki suka yi rabin maki da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. Yanzu maki 6 tazara tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Har yanzu damammaki ne suke ta ƙara fitowa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal wanda za su iya samun damar ɗaukar wannan gasar cin kofin Premier ta wannan kaka. Damammaki ne suke ta fitowa domin kauda wannan kishin da Arsenal ta daɗe tana fama da shi na samun damar shan ruwan randan nan wadda take ɗauke da kambun zakarin gasar cin kofin Premier. Damammaki ne masu kyau waɗanda idan ka tsaya kai lissafi sosai ka kalli wasannin da za su zo nan gaba, sai ka ga Arsenal har yanzu tana da manya-manyan damammakin yin wasu abubuwan. Tana da wasan da da Manchester City ita kanta wadda take binta. City za ta da Liverpool, Arsenal ta gama lissafinta da Man U. Da sauran wasanni, idan ka tsaya kalli kalanda ɗin sai ka ga Arsenal ba su da wani uzuri daga ɓangaren wasanni, daga ɓangaren 'yan wasa, daga ɓangaren mai horaswa, daga ɓangaren irin alternatives. So idan Arsenal ba su ci Premier ba a wannan shekarar, sai yaushe? Idan ba a kawo ƙarshen wannan kishin ba a filin wasa na Emirates, sai yaushe? Mutane a baya sun yi shakku ana zuwa watan Disamba, kafin a gama Janairu Arsenal za ta sauko daga wannan mataki. Rashin nasarar da ta yi, ɗan kunnen dokin da ta yi, dokewar da Manchester United ta yi mata, wasu sun fara biki suna ta doka ganguna lokaci yayi. So unfortunate. Ya zama na an yi sauri a cikin haka. Domin tafiyar da Arsenal take a wannan shekarar ta sha bamban da irin waccan tafiyar da suka yi a baya. Ko da ya kasance akwai kurakurai waɗanda Arsenal take yi a shekarun baya, to wannan shekarar an gyara su. Idan kaso 100 ne, to Arteta ya samu ya shawo kan kaso 90 daga cikin 100. Bai fi kaso 10 ne suka rage ba. Har yanzu Arteta ya ce sai haɗa Odegaard da Saka, har yanzu ba a kaza. Wani abun ma da fans zai kawo ko kuma opponent zai kawo akan ƙungiyar ka, za a ga reason ɗin ba wani mai ƙarfi bane ba. Amma akwai abubuwa da yawa da aka gyara ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Akwai wata tafiya mai kyau wadda Arsenal ta dawo tana yi. Ƙungiyoyin da suke ba Arsenal ciwon kai, Arsenal ta dawo tana karɓe maki a hannunsu. Ƙungiyoyin da suke hana Arsenal ta yi wani abun, Arsenal ta dawo tana yin wani abun a kansu. Kada ka mun misali da Manchester United, why? Saboda Manchester United ko tana da kyau ko ba ta da kyau, ko Arsenal tana da kyau ko Arsenal ba ta da kyau, Manchester United za ta iya doke su. Saboda shi big match ne kuma derby match. Kamar yadda na faɗa kwanaki, akwai big match, akwai derby match. A duk lokacin da ya kasance ƙungiyoyin na 'yan shidan farko wanda suke manya a Ingila za su fafata tsakanin su, to big match ne. Sannan za ka iya samun big match kuma derby match. Kamar a ce Liverpool za ta fafata da Manchester United, derby ne kuma big match ne. So Arsenal dan ta faɗi big match, haka ba yana nufin su sauran ƙungiyoyin ba su faɗi ba. Ku duba ku gani, big match ne aka duka tsakanin Manchester City da Spurs, suna cikin 'yan shidan farko. Gashi sun hana Pep ya ɗauki maki 3. Dan Arsenal ta faɗi a baya, hakan yana nufin shi Pep ba zai faɗi a gaba? Ba wai ina nufin Arsenal ba ta faɗi nan gaba, amma zuwa wannan lokacin Arsenal ita ce most consistent team a Ingila. Su ne suke da system mai kyau, su ne suke da system wanda yake da inganci, su ne suke da system ɗin da yake nuna cewa irin unstoppable ne su. Whether you like it or not, ko hakan ya ma ko bai ma ba, dole ka yarda da kaddara cewa wannan kakar ta Arsenal ce. Sai dai domin ɗaukar kofi kana buƙatar abubuwa guda uku. Abu na farko shine cikakkiyar ƙungiya da take ginanniya. Arsenal tana da wannan. Abu na biyu, mai horas wanda ya san ƙungiyar kuma ya san irin ginin da aka yi ƙungiyar kuma yake cike da falsafa da dabarun samun nasarar wasa. Akwai wasan da ƙungiyar ka bai zama latti wani abu ba, amma falsafa ka ita za ta bujiro da hanyar da za a samu maki 3. Ma'ana akwai wasan da 'yan wasan ka za su kasa komi, kai ne za ka canza salon wasan, ka yi wani canjin da zai kawo wani surkullen da za ka tafi da maki 3. Abu na ƙarshe kuma shine sa'a. Sa'an ka alakanta shi da jinin kofi, ka alakanta shi da tafiyar ɗaukar kofi, ka alakanta sa da wani mafarin lissafin da zai bujiro muku da nasarorin da su zama abin kallo, wanda wasu da wannan suka riƙe hujjar kan cewar Arsenal ba ta ci kofi ba. To amma wannan na ƙarshen a cikin kaso 100 shi yake da kaso mafi ƙaranci, dan za mu iya cewa a cikin kaso 50 idan ka raba biyu sai ka raba ta biyu ka ɗauki kwatar rabin. Daga nan ne za ka ɗauki wannan harsashen na ta ƙungiyar da take tafiyar ɗaukar kofi. Ma'ana tarihi kenan, ƙungiyar da ake ganin za ta iya tafiya da kofi ko ba ta tafi da shi ba. Amma dai wannan kyakkyawar dama ce, kuma mako mai zuwa Zai iya ƙara kasancewa, ko kuma in ce wasannin Premier masu zuwa za su iya ƙara kasancewa lokaci mafi ƙawa, lokacin da Gunners za su ɗaga hannunsu sama su buga gangunansu domin yin bukukuwa, lokacin da su cika bindigunsu da harsashi su tabbatar da cewa su su ne Gunners, su harba su sama tare da ikirarin cewa "Once a Gunners, always a Gunners." Kuma slogan ɗinsu da ya kasance "Victoria Concordia Crescent", kowace nasara tana zuwa tare da ƙalubale ne. To wannan shine ƙalubalen nasu, wata tafiyar da suka yi a shekarun baya cikin ban mamaki, takaici, rashin cimma nasara, fama da kace na ce, maganganu na mutane, duka dai da sauransu. Amma a wannan lokacin ba mamaki a filin wasa na Emirates wani sabon tarihin za a sake kafa shi. Maɗa comment section.